Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a
Da mata, yara da manya, saboda haka mun nishaɗar da ku. Saboda haka a nan muka ƙaro ƙarshen wasan nan. Dama an ce laifin daɗi. Za mu yi wasa rana ita yau a nan ɓangaren gefen wajen wannan bakin rafi. Saboda haka muna roƙon addu'a ga mayan fim, Allah ya ba shi lafiya. Saboda haka salamu alaikum. Dan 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 dan.
Ga ilima fim ya tattara 'yan mata, ya tattara samari, baya jin magana ilima yan fim.
Na shiga tashin hankali da baka da lafiya. Ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba. Ko bacci ba na iyawa, amma da yake bacci ɓarawo ne, wani lokaci kan ɗauke ni.
Mom, labari kike bani cewar wai rashin lafiya ta sa ki tsimayi, ta sa ki tashin hankali. Haba mom, labari kuke ban. In ku haka ne, ba yacce za a yi ku kori ɗanku daga gidanku.
Ba an yi maka, an maka haka ba ne don ba a son ka, an yi haka ne don a tsawatar maka laifin da ka yi, kar ka kuma, kar ka sake, saboda ka yi laifi na tsawatar maka, shi yasa aka yi maka haka. Amma ba don ba a son ka ba, ai kaza ba don taƙiya da take taka su ba.
Ha? To mom, in ku haka ne, ai Hausawa karin magana su yayi daidai da abin da aka yi mun. Da suka ce wai idan hannun mutum ya riɓe, ai ba a yankewa a yar. To ni kuma na amma bai riɓe ba, an sare an yar.
Idan ka ga an yanke hannu, to ciwon ne ake gudu kar ya shafi gangar jiki, shi yasa ake yanke hannu. Ilu.
Ya kamata kazan nan nake so a bani ita mai kwanci in yanka ta in ɗan samu ɗan kwanciyar hankali, in san cewa gidanmu na dawo ana sona.
Eh, ba ka son zaman lafiya. Kazar tawa ta kwai tana kwanci, shine za ka ɗauka ka yanka, ka bari mana ta ƙyanƙyashe. Za a samu 'ya'yan nan fa ko guda 11 ko guda 15. Ka gani in so daga lokaci sai ka ɗauki kazar ka yanka, riban mu ce fa.
Gaskiya kin fi son ƙwan kaji da kuma kazar da ɗanki.
Ta yaya za a ce kaza ta fi ka? Ni fa na haife ka, ɗana ne kai. Kazar dabba ita ce za ta fi ɗan da na haifa? A kai ma ka san ba wannan magana.
To gashi kin ƙi bani in ci, in wanke zuciyata, in faranta wa zuciyata rai.
A'a, ka yi haƙuri kawai.
Wai jira kike a yi kuɗi da kazar ko me?
Ilu, idan har haka ne zai kwantar maka da hankali, kama kazan nan ka yanka.
Na?
Idan kwan ya lalace ba shi kenan ba?
Yawa.
Ribar mun ce ko?
Eh.
Kake cewa zan yi arziki saboda kaza. Ka san dai kwan kaza da kaza ba a sa ne arziki ba.
Ni na fi son tana kwancin zan yanka ta.
Tunda haka ke so. Idan na baka hankalin ka zai kwanta,
Mayan fim ne ni kun sani,
Eh.
haka ne, ka ko ka yanka.
mayan fim ne ni kun sani.
Shikenan? In kwan ya lalace ai shikenan ba ka da.
Mayan fim ne ni kun sani, mayan fim nake ai kun sani, mayan fina-finan 'yan Hausa.
Ba komai ne yasa na ce mu haɗu da ke a nan ba. Saboda gashi a rubuce kamfani yana samun kuɗi, ko kuma in ce ana samun kuɗi.
Haka yake.
Duk wata gashi a rubuce ana samun kuɗi, an zo an yi rijista kaza, to amma kuma ba kuɗin a zahiri.
Babu.
To ina suke?
Cap ɗijan. Gaskiya zama bai kama mu ba.
To shi yasa nake ganin cewa kamata ya a ce ni da ke za mu haɗu mu je mu tambayi, mu je mu samu ɗan ƙana mu tambaye shi cewa ya aka yi, ina wa'annan kuɗaɗen da suke.
To gaskiya yacce zami mu tashi tsaye mu ma mu ƙwaci kanmu.
Saboda idan baki ba da haɗin kai da ni da ke mun je ba, idan ni na je akwai wani abu.
Haka ne.
Za a ga wani abu daban, tunda kuma ni da ke mu ne da daɗaɗɗu a wannan kamfani.
Sosai ma kuwa. To yanzu dai ya kake gani za a yi?
To abin da ya kamata a yi, mu je mu tuntuɓa mu ji ina kuɗaɗen nan suke. Tunda kuɗi a hannu su ne kuɗi, a rubuce ba wai kuɗi ba ne.
Gaskiya mu je mu
Dan an samu kaza an rubuta, an samu kaza an rubuta, wannan ba kuɗi ba ne. A zahirance shine kuɗi. Yanzu kawai ɗan ƙana za mu je mu samu, kuma ba zama za mu ba, yanzu za mu je mu same shi mu ji ya aka yi.
mu tafi.
Idan ya san wani abu daga ciki shikenan, in kuma shi ma bai sani ba, kin ga sai mu ɗora daga nan.
To gaskiya yanzu mu tashi mu je mu samu ɗan ƙanin, zama bai kama mu ba.
To kai ne kai fa nake saurara, kai jikun kai shiru.
Wato mai gari, iya shegen da su Ilu suke a garin nan.
To.
To jifa fa ya faɗo kaina.
To.
Yarinyar nan nake so in ga na aurar da ita a ɗakinta.
Eh.
Amma ta tafi wajen su Ilu, ita ma wai aikin fim za ta.
Eh.
Ni kuma so nake in aurar da ita.
To.
Wannan shine abin da yake tafe da ni.
Shikenan?
Shine.
To wannan abun ai mai sauƙi ne. Ai da ba ma sai ka zo nan ba. Abu ne ga wuri ga waina.
Ga maciji an naja.
Allah taimake ka mai gari.
Ina jin ka.
A matsayin sarkin fada, me zai hana haɗa da ragowar fadawa in tafi in kawo shi har cikin fadan nan domin ya kwashi har kashinsa a hannu?
A'a, duk ba a zo nan ba. Duk ba a zo nan gurin ba tukuna. Tun daga ga uba ga ya. Ha a tsaya na wani abin sai an ji an kinkimo na me?
Ga wuri ga waina.
A to! Ke bai wa Allah. Ili ne suka zo gurinki ko kuma ke ce kika je gurin su ili?
Ni na je wajen su.
Kafar. Yarinya ta ɗauki ra'ayinta za ta yi fim.
Ƙwarai da gaske.
Ha!
Ili mayan fim.
Ka sani in ban da bakin ciki yarinya ba maki ta zama su Hadiza Gabon ko su Jamila na gudu ta rinka aikin Allah.
Ta dinga sadaka ai. Ta dinga aikin Allah ba.
Ha! Ka je ganin ya Rasulullahi su Umma Shehu.
Gaskiya ne. Yawwa, gaskiya ne.
Ha!
Ƙara lafiya.
Ma da amin.
Masha Allah.
Sai ka malam za a yi mata bakin ciki kenan ku? To billahi allazi idan ka yarda kuma wanda mun
Umar, hukuma mai kare haƙƙin ɗan adam ke.
Allah ya suka shiga wannan magana idan ka kuɓuta Allah ya tsina. Haka ce zuwa kake wani wai ba za ka to hana ta to mu ji. Ha? Yarinya ta fantsamo za ta shiga a ganta a duniya kuma za ka mata bakin ciki. Ha? Yanzu kamar wannan yarinya Allah tuba ba abin da ba za a yi da wannan yarinya ba. Abin duk da kake tunani wannan yarinya ta kai shekara ta kai ta fi 30. To tun da kwa ta fi 30 to fundamental huma ya sun da
Human right. Human right.
human right community human right. Eh to su sun shiga sun zuwa tsakiya. In suka riƙe ka in mun fita kai shege nake.
Allah ya taimake ka, ina ganin an zo wani waje da ya kamata in ba da shawara wacce ta shafi alƙalamin shari'a.
Ta
A Allah ya taimake ka, wannan yarinya wannan ubanta ne. A bisa alƙalamin shari'a, abin da shari'a ta ce, ita bikiru wato albikiru tasta'azanu wa iznaha samtuha. Ita budurwa neman izininta ake akan mijin da za a haɗa mata aure da shi, idan ta yi izini sai a haɗa su aure. Bazawara ko ita ce take kawo mijin da za ta aura, idan za a shekara 100 ba ta kawo ba. Shari'a ba ta ba miji, shari'a ba ta ba uba dama ya je ya nemo mata miji ba. Amma tun da yarinyar nan budurwa ce, kuma maganar aurenta ake ba maganar sana'a ake yi ba, to kamata yi a batta da ita da mahaifinta su je gida su zauna.
An ƙi aje gidan. An ƙi aje gidan.